Yau zan yi bayani akan menene bambanci tsakanin cryptocurrency da Ponzi scheme. Ana yawan yaudaran mutane akan Ponzi scheme cryptocurrency ne, wanda cryptocurrency daban, Ponzi scheme daban. Ne cikin wannan bidiyon domin jin bambanci tsakaninsu. Cryptocurrency wani irin nau'in kuɗi ne na zamani wanda yake amfani da intanet da kuma fasahar blockchain ba tare da sa hannun gwamnati ko kuma wani kamfani ba. Ana musayar cryptocurrency a exchanger da kuma wallet irin su Binance, Bybit, Bitget da Trust Wallet, Phantom Wallet, MetaMask da sauran. Farashin cryptocurrency yana iya canjawa a kowane lokaci. Yana iya hawa kuma yana iya sauka. Ponzi scheme wani irin salo ne na yaudaran mutane domin karɓe kuɗaɗen hannunsu cikin sauƙi. Ponzi scheme suna tara kuɗaɗe masu yawa kafin su ƙaddamar da kamfaninsu. Da zarar sun ƙaddamar da kamfanin nan nasu, sukan biya membobinsu kuɗaɗe masu yawa don jawo ra'ayin wanda ba su shigo wannan kamfanin ba. Ƙarshe bayan sun jawo wa mutane ra'ayin kamfanin nasu, sai su guduwa da mutane kuɗaɗensu, su jefa su cikin babbar asara. Tun da wani ya zo yana ma talla cewa ka zuba kuɗi za ka samu kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, riba mai girma, akwai shakku a cikin wannan abu. Sai ka zauna ka yi tunani da kanka. Idan ka gane ba ka da iko da waɗannan kuɗaɗen, ka tabbata ka faɗa hannun 'yan yaudara. Kuma za ka iya dubawa shin suna amfani da blockchain wajen tattara bayanan mutane? Idan kuwa ba sa amfani da wannan sashi na blockchain, gaskiya ba cryptocurrency ba ne, network marketing ne. Wasu daga cikin Ponzi scheme da aka taɓa cutan mutane su ne Uwork, MyBonus, MTFE, 5to U da sauransu. Yanzu kun fahimci menene bambanci tsakanin cryptocurrency da Ponzi scheme. Ɗin wannan bidiyon za ku iya danna mana like, comment da sharing domin wasu ma su amfana.